Mun yi la'akari da irin wannan wahala da muka shiga, wacce yake wannan tashin farashin abinci da ma wahalar samun abincin kansa, da harka ta wato rufe noma. Kano yadda aka santa a da, da harkar noma da cinikayya, yau duk kusan babu wannan. Wannan abubuwa sun damu gwamnatin jihar Kano. Kuma abin da muka fara yi zuwan mu shine mu siyo kayan abinci mu fara taimakawa al'umma. A lokacin da aka fara siyo kayan abinci, da yawa jihohi rage farashi suka yi. Ma'ana, in an sai buhun shinkafa naira 50,000 a wancan lokaci, wasu jihohi sun rage sun dawo da farashi 40,000, wasu 35,000. Mu a Kano sai muka yi la'akari da wahalhalun da ake ciki, muka ga cewa abin da ya kamata mu yi shine mu siyo waɗannan kayan abinci kuma mu raba ga talakawa ba tare da mun karɓi kwabon kowa ba. Wannan shine abin da muka yi, kuma ba mu dubi siyasa ba, babu wani ƙabilanci. Mun ɗauki mazaɓu da suke jihar Kano guda 484, kuma Allah ya gani mun yi matuƙar ƙoƙari wajen raba wannan abu. Ima mazaɓar nan an san iya mutanen garin, abu gida-gida a basu, amma sai mutum ya kwashe ya je ya kai wa matarsa, ya ɓoye buhunhuna, ga talakawa suna nema ba su samu ba. A wannan karan mun yi la'akari da cewa ga azumi ya taho, ga kuma wannan wahala da ake ciki ƙangi. Mun yi tanadi in Allah ya yarda za mu raba masara, za mu raba shinkafa, kuma in Allah ya yarda duk abin da za mu yi mu tabbatar ya kai ga talakawa, shi ma za mu yi shi. To da haka maƙasudin zuwa wannan taro, kamar yadda na faɗa a baya, mu samu albarkacinku, mu samu addu'o'inku, mu kuma nemi shawarwarinku. Shin tun zuwanmu ina ne muka yi daidai? Ina ne muka yi kuskure? Ina ne ya kamata malamai iyayenmu su tada mu, su gaya mana abin da ya kamata na mu gyara kuskure ko kuma mu ƙara akan abu na alheri da muke? Wannan yana da matuƙar muhimmanci a yau. Ku ba mu shawarwari na yadda za mu yi mu dawo da martabar jihar Kano, mu dawo da tarbiyya, mu kuma yi addu'o'i, domin wannan ibtila'i na rayuwa a yau, ni na tabbata kuma kun fi mu sani, yana da nasaba da saɓa wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da al'umma. Shekaran jiya na ga wani tafsiri na Allah jiƙan Sheikh Isa Waziri, shekaru wajen 20 da ya tafsiri.
Yake bayani a wancan lokaci cewa lokacin da suna matasa, abinci da yake wadatacce, da yadda ake ɗiban abinci tirela-tirela ana tafiya da shi ƙasashen duniya na Afirka, ba ma a Najeriya ba. Da yadda mutane 'yan kasuwa suke ɗebo kuɗi a buhu su jefa a mota, su bar direba ya tafi wata ƙasa da buhunan kuɗi ko wasu jihohi, ba za ka ga mutum ɗaya ya tara wannan mota ya ɗau ko da sisin kwabo na wannan kuɗin ba. Haka yadda aka samu ni'imomi na noma, aka samu abinci kala-kala. Haka yana bayani akan tarbiyya ta wancan lokaci. Shekara ɗaya in ka ba wa mutum, to wannan mutumin ya dinga maka ladabi da biyayya a matsayin kaiwa ne. Balle wanda za a ce uba ko ƙanin uba ko wan uba, balle uwa uba malamin da ya karantar da kai addinin musulunci. Amma yanzu in muka duba, tarbiyya ta tafi. Malamin da ya karantar da kai Alƙur'ani da hadisai, shi za ka shiga gidan rediyo kana zagi, shi za ka gani a hanya ka bangaje shi ka wuce, shi za ka gani yana cikin wani ibtila'i ka yi masa dariya. Ta ina za mu samu zaman lafiya? Ta ina za mu samu kwanciyar hankali? Kuma duk faɗin Afirka an san baiwa da Allah ya yi wa jihar Kano na bayin Allah, waliyan Allah, masu tsoron Allah, masu imani. Kuma har yanzu dukkaninku nan da mu dukkaninmu ƙarƙashin waɗannan bayin Allah. To ta ina za mu bari tarbiyya ta lalace? Ta ina za mu bari ana saɓan Allah, ana ji ana gani? Mu a gwamnatance muna ganin kuna da ruwa da tsaki na ba da gudunmawa na farfaɗo da tarbiyya ga al'umma a jihar Kano, musamman matasa maza da mata. Mu a ganinmu a wancan lokaci da mu ma mun fahimci abubuwa, mu mun sani in aka ce ran Juma'a, dama tun sassafe muke fara wanka, mu sa kaya sabbi ko waɗanda muka wanke, mu tafi masallaci bakin bishiya mu zauna, mu jira liman. A wannan lokaci mu mun sani duk huɗubar liman huɗuba ce akan abubuwa wanda yake ya kamata al'umma su yi, su inganta addinin musulunci. Abubuwa ne na jan hankali akan al'umma su guji yin abubuwa marasa kyau, su kuma ci gaba da yin abubuwa na alheri. Kafin ka ji malami a mumbari ya yi magana siyasa ɗaya, sai ya yi magana a kan addinin musulunci sau ɗari. Ko mun so ko Mun ƙi, yanzu yanayin ya canja. Ka hau mumbari kuma ka buge da yin harka ta siyasa. Siyasa tana ɗaya daga cikin abubuwa masu kyau wanda ya kamata a faɗakar da 'yan siyasa. Amma kada ka kau daga yi wa 'yan siyasa wa'azi na abubuwan da ya kamata su yi da abubuwan da bai kamata su yi ba, ka kuma koma zagi da cin mutunci.